Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na 11, littafin Ismail ibn Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirahi Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To za mu tashi daga inda muka tsaya a wancan shirin da ya gabata. In ba ku manta ba, Yarima Furna yana fafatawa da Gimbiya da Isa har ta yi nasarar samun danƙara masa sara a jiki. To yanzu za mu tashi daga inda muka tsaya. Dankali ran Yarima Furna ya ɓaci sakamakon yankan da Gimbiya da Isa ta yi masa. A hassale kalle ta yayin da take aman jini sakamakon naushin da ya kirɓa mata a ciki. Suka yi taurari da juna, Gimbiya da Isa ta yi murmushi ta ce, "Kai zakin fama, ka sani ba zan barka ba, lallai sai ka karɓi hukunci, kuma ni ne zan hukunta ka da hannuna." Yarima Furna ya ce, "Maza taho 'yan mata, lokacin wasa ya wuce, yanzu za ki ji maza." Tabdijam, Gimbiya da Isa ta kwalma ihu ta fita a guje ta nufi Yarima Furna, shaura taku 7 su haɗu. Sai ta daka tsalle ta yi tafiyar daƙiƙa 10 a sama, ta jira a gaban Yarima Furna tare da kai masa sara tirka shi. Yarima Furna ya sa takobi ya kare ƙarfe, ya bugi ƙarfe, wuta ta tashi tare da wanzuwar wani ƙara mara daɗin ji. A hasale ta ƙara kai masa sara, Yarima Furna ya zame cikin zafin nama ya sa ƙafa ya daki ruwan cikinta, take ya ƙullan mata da ciki. Ta yi da takobin hannunta ta riƙe cikinta ta durƙushe bisa gwiwowinta, idanun da suka kafe tana neman sheƙawa barzahu. Ganin haka gayyan 'yan mata Gimbiya da Isa suka yi kanta da zumman taimaka mata, sai Yarima Furna ya daka musu tsawa cikin cik suka tsaya, ya tunkari Gimbiya takobinsa a zare. Ita da jama'ar ta suka shiga firgici, tsammanin su kanta zai sare, amma yana zuwa sai ya tallafi ƙeyarta ya ɗora ta akan cinyarsa, ya ɗauko wata ƙaramar salkar ruwa ya diddila mata a baki. Tabbas kowace cuta da maganinta, domin tana shan ruwan ta samu lafiya. Ta yunƙura ta miƙe, sai jiri ya ɗebe ta, dole ta koma ta zauna a cinyar Yarima Furna. Ɗaukan ta yi cak ya kai ta tushiyar wata ƙatuwar bishiya ya shimfiɗe ta a bisa ƙatuwar daddumanta. Ya kalli jama'ar ta ya ce, daƙiƙa 20 za ta yi, komai zai wuce, za ta zamo daidai. Ya yunƙura zai hau dokinsa, sai ya ji an kira sunansa da sauri, ya wargo kar uba, ai sai ya tozali da Gimbiya da Isa tana zaune ta tanƙwashe ƙafafunta tana cin 'ya'yan itace. Yarima Furna ya buɗe baki zai yi magana, amma sai ta riga shi ta ce, "A'a jarumin maza, na sallama maka kuma na yarda da jarumtakarka, ina roƙon alfarma a gare ka. Ina mai roƙon alfarma a gare ka da ka amince da ni mu yi wannan tafiya tare. Ina nufin zan raka ka duwatsun halaka domin ka mallaki aljani Salkuru." Har zai ce a'a, sai ya ji madubin da sarauniya Safara'u ta bashi ta yi motsi. Ko da ya duba sai ya ga Safara'u tana cewa, "Kar ka ce a'a, ka amince da buƙatanta, lallai za ta taimaka maka kuma za ta yi maka amfani, amma ka kula da ita sosai kuma ka kiyaye, domin aljannu sun fi bil'adama sharri, munafunci da kuma makirci." Daga nan Yarima Furna ya karɓi buƙatan Gimbiya da Isa suka tafi a tare. Ta girgiza ta zama wata ƙatuwar alfadara mai fuffuke. Yarima Furna ya haye suka yi sama suka luluƙa suka ɓace a cikin gajimare. Sai da suka yi tafiyar makonni 9 a sararin samaniya, sannan Gimbiya da Isa ta dire a wani yanki mai ban mamaki. Baki ɗaya yanayin wannan yankin ya sha bamban da na sauran duniyar mutane, domin komai na yankin daban ne. Sama jawur take kamar za a yi ruwan wuta, sannan akwai manyan duwatsu a yankin, su ma jajir suke ji. Ga manyan itatuwa masu manyan rassa amma ba sa da ganye. Wani abin ta'ajjabi da ban tsoro, sai manyan itatuwan yankin suka riƙa ma idanu gizo suna zama wasu aljannu aljannu, sannan babu wata halitta na cikin wannan daji da baya sauya kala. Sannan dajin yana da tsananin zafi da ƙyar ake iya numfashi. Ko da Yarima Furna ya ƙare ma dajin kallo, sai ya dubi Gimbiya da Isa ya ce, "Nan ina ne? Me yasa kika tsaya a wannan guri mai tattare da haɗari?" Gimbiya da Isa ta amsa da cewa, "Wannan daji Salwana kenan, daga shi sai dajin halaka, domin a nan ne duwatsun Sulbuɗu da Sulbuɗu suke, wanda kuma tsakanin su kurkukun ƙarfe da ƙarfe yake, inda a nan ne aka tsare aljani Salkuru." Ko da Yarima ya ji bayanin Gimbiya da Isa sai ya ce, "Amma me yasa baki wuce wannan dajin ta sama ba? Kawai mu jira tsakiyar dajin a yi da ta ƙare." Jin haka Gimbiya da Isa ta ce, "Ai ba zai yiwu ba, domin an riga an tsafe sararin samaniyar wannan daji, babu wani aljani ko tsuntsu da ya isa ya keta dajin ta sama, komai tsafinsa kuma komai sihirinsa sai ya ƙone ƙurmus. Kawai mafita ɗaya ce, dole ne mu ratsa ta cikin dajin nan wanda haɗarin dajin daidai yake da tunkarar garken mahaukatan zakuna.
Masu ciwon haƙori. Jin haka Yarima Furna ya ce, "Ko da mahaukatan dodanni ne ko ma mahaukatan aljannu, babu makawa sai mun ratsa ta cikin wannan dajin." Ya kawar da kalaminsa yana mai cewa, "Na rantse da ƙabilata da kuma kaifin takobina zan shiga wannan dajin. Duk wata halitta ta yi yunƙurin dakatar da ni, to kai tsaye zan tura ta lahira." Gimbiya Raƙis ta ce, "Ina tare da kai namiji uban mazaje, mu je." Kai tsaye suka tunkari dajin suka kuma afka cikinsa suka yi nisa a cikin dajin ba tare da sun fuskanci wata damuwa ba. Kwatsam sai suka ji wani irin gurnani da wani wari ya tunkaro su. Suka riƙa jin wani ƙaƙƙarfan tako wanda duk takawa ɗaya sai ƙasa ta yi girgiza. Cik suka tsaya. Yarima Furna ya zare takobi kamar dama jiransa ake. Ai sai ga wani murjejen dodo girmansa ya wuce misali, muninsa ya fi ƙarfin lissafi. Tabdijam, girman dodon kamar giwa, tsawonsa kuwa tamkar zai taɓo sama. Dodon yana riƙe da wani shafcecen gatari mai taken sara ɗaya, sannan a hannun hagun dodon yana riƙe da wata mahaukaciyar garkuwa tana huci. Tabdijam, Yarima Furna ya ƙare ma dodon kallo sannan ya kalli Gimbiya da Isa ta ce ba ni da sannan ta ce, "Ba ni da sani game da wannan dodo, kawai dai da ganinsa ka san ajiyayye ne aka kafe shi a wannan dajin domin ya dakatar da duk wani mai yunƙurin gifta ta cikinsa wannan daji." Yarima Furna ya ce, "To ko kwanansa ya ƙare, tirka shi." Ai a lokacin ne dodon ya kwarara ihu ya daka mai Yarima Furna tsawa, "Kai yaro, na ji labarinka, an karanta min jaruntakarka da hatsabibancinka, to ka sani ko da kai jinin Antari ne, yau sai ka bar duniya." Yarima Furna ya murmushi ya ce, "Da kyau mahaukacin dodo, da kyau mahaukacin dodo, bawa wahalallen banza mai bauta wa jakunan sarakunan aljannu, jar uba." Dodo ya fusatar jin kalaman Yarima Furna, ya kwarara ihu, ya wangame baki, ya buso wata balahiran wuta koriya shar. Wutar ta nufi Yarima Furna da Gimbiya da Isa. Cikin hanzari suka kauce wa wutar ta faɗa wata ƙorama, ta kama ruwan ƙoramar tamkar ta samu busasshen kara. Ruwan ƙoramar fa ya ƙone ƙurmus dankali. Ko da ruwan ƙoramar ya ƙone ƙurmus, Yarima Furna da Gimbiya Isa suka kamu da ta'ajjibi a tare suka miƙe kamar ƙiftawan ido. Dodon ya bayyana a gabansu kafin su yi wani yunƙuri. Mugun dodon ya sanya ƙatuwan garkuwansa ya kifa musu. Sai ga suka yi sama. Yarima Furna ya je da wata ƙatuwar bishiya a bayansa ya amsa, ya yunƙura zai miƙe amma ya kasa, kar uba. Amma da ya buɗe idanunsa ya hangi mugun dodon nan ya fito a guje ya nufi Gimbiya da Isa wacce kanta ya haɗu da wani kan dutse ta kife a ƙasa da ƙyar take numfashi. Tabdijam, tuni Yarima Furna ya miƙe tare da kwarara wani uban ihu ya yi bayan dodon a guje. Gudu suke kamar za su tashi sama. Shi dai dodo burinsa ya riski da Isa ya raba ta gida biyu, shi kuma Yarima Furna burinsa ya cimma dodon ya dakatar da shi. Dankali dodo ya riski Gimbiya da Isa ya ɗaga gatarinsa ya kai mata mugun sara. Ho ho, kafin gatarin ya sauka a jikinta, Yarima Furna ya iso da sauri ya janye ta, dodon ya kafta ma ƙasa sara. Wata gagarumar ƙura ta tashi a fusace dodon ya afka mai Yarima Furna da sara da suka, ya riƙa jejjera masa miyagun hare-hare tamkar saukar ruwan sama, inda da ƙyar Yarima Furna yake iya kare kansa baya iya mai da martani. Turka shi, tsawon daƙiƙa 100 dodon na kai mai Yarima Furna farmaki amma ya kasa samun sa. Hakan ne fa ya da harzuƙa dodon domin a tarihinsa bai taɓa daƙiƙa 10 yana gwabza yaƙi da abokin gabarsa ba tare da ya tura shi ƙiyama ba, amma sai ga shi Yarima Furna ya goge masa hadda. Hakan ne ya harzuƙa mugun dodon nan fa ya yi nufin kawo ƙarshen Yarima Furna. Dodo ya kwarara ihu ya kawo ma Furna bahagon sara da zummar raba kansa biyu. Yarima Furna ya sa garkuwa ya kare dankali tsabar ƙarfin damtse da mugun nufi irin na mugun dodon, sai da garkuwan Yarima Furna ta rabe gida biyu, ƙiris takobin ya sauka a kansa. Da ƙyar Yarima Furna ya kauce, dodon ya sa ƙafansa mai kama da tushen bishiya ya daki ƙirjin Yarima Furna. Yarima Furna ya sama yana feshin jini ta bakin hanci, ya faɗo ƙasa tim ya bi lafiyar ƙasa tamkar ya mace. Dodo ya ɗaga hannayen sama ya kururuwa ya tunkari Yarima Furna ya kai masa sara da ƙyar ya gungure a fusace ya kai taku da ƙafarsa da niyyar take kan Yarima Furna. Da sauri ya janye jikinsa tsabar mugun nufi, sai da ƙafan dodon ta burma cikin ƙasa wani wawa keken rami ya samu. Dodon ya fara yunƙurin zaro ƙafarsa, to a lokacin ne Yarima Furna ya samu dama ya sa tsinin mashi ya shiga ƙirjin dodon. Zafi da zugi suka ratsa tsinanne, ya kwarara ihu tare da sakin gatarin hannunsa. Ho ho, tamkar shaho ya kai sura. Carab, Yarima Furna ya cafi gatarin dodon kamar walƙiya tamkar ƙiftawan ido. Yarima Furna ya kwarara ma dodon sara a ƙafa. Wayyo! Kil ya kille ƙafar tsinanne, jini ya feshi. Dodo ya kwalma ihu. Yarima Furna daka tsalle ya ƙara kafta ma dodon sara a tsakiyar ka. Jibgi kamar an ɓare kwakwa haka Yarima ya raba kan tsinanne gida biyu. Gangan jikin ya zube ƙasa rishim. Gimbiya.
Gimbiya Ra'isa ta miƙe tana tafawa gami da jinjina ga Yarima Furna. Suka yi ma junansu magani suka cika tafiya cikin mugun dajin mara kan gado. Sai ga suka yi tafiyar kwanaki 9 a ƙafa, a rana ta 10 ne suka isa wani ƙaton birni wanda aka kewaye shi da wata doguwar katanga mai tsayi tamkar za ta taɓo sama. Ƙofar birnin a kulle yake gam, gashi babu wata hanya face sai sun ratsa ta wannan birni. Yarima Furna ya dubi Gimbiya Ra'isa ya ce, "Menene al'amarin wannan birnin?" Ta ce, "Shi dai wannan birni sunan shi Daulatul Ujuz, birnin baƙaƙen aljannu ne masu tsananin mugunta da ƙeta, ba sa da wani aiki face farautan aljannu da mutane suna tura su a wani kurkuku da suka sa masa suna Sujinul Uqub. A wannan kurkuku akwai manyan jarumai daga jinsin mutum da aljan, maza da mata fiye da miliyan 2. A kullum ana ninka musu muguwar azaba ta hanyar tsananin uquba da masifa da ake gana musu. Suke mutuwa. Sannan sarkin birnin Durwan ya kasance wani narkeken aljani ne mai ƙiran aljannun farko, ba shi da tausayi balle imani. Shi ɗin gwarzon jarumi ne kuma tsohon mayaƙi ne domin ya halarci yaƙin duniya na biyu, sannan shahararren matsafi ne domin ya halarci makarantar Haruta da Maruta da ke Babila. Saboda ko ta wani fanni ka fuskanci Sarki Durwan zai yi wuya ka yi galaba a kansa." Jin haka Yarima Furna ya ce da Gimbiya Ra'isa, Yaya za mu ratsa ta cikin dajin hallaka?" Ta ce, "In dai muka keta wannan birni lafiya, to tafiyar wata guda za mu yi bisa manyan dawakai mu isa dajin halaka, mu riski tagwayen duwatsu Surbuɗu da Surgudu, inda a nan ne kurkukun ƙarfe da ƙarfe suke, kuma a nan ne aka garƙame aljani Salkudu." Tabɗijam! Ai ko da Yarima Furna ya ji wannan zance sai ya ce, "Tabbas za mu keta wannan birnin da tsiya ko da arziki domin cimma burinmu." Jin haka Gimbiya Ra'isa ta kwarara ihu ta kalli Yarima Furna ta ce, "Ina, ai ba za ka iya ba, tabbas kai jarumin gaske ne, amma fa ka sani tarin sadaukai da murɗan da ke cikin wannan birnin sun wuce saninka kuma ya zarce saninka. Kawai shawara ɗaya ne, akwai hanya ɗaya sai dai tana da nisa domin sai mun ƙara tafiyar shekara guda sannan za mu riski dajin halaka." Jin haka sai Yarima Furna ya ce, "Ina, wannan hanya ta yi tsawo, kawai yaƙi za mu gwabza da jama'ar wannan birnin na Daulatul Ujuz, mu gama da kowa, mu ƙwaci dakarun da ake azabtarwa, mu haɗa tawagar mazajen fama mu tunkari dajin halaka." Gimbiya Isa ta ce, "Ga wani babban aiki, ka sani ƙartin dakaru 7,000 ne na aljannu suke taruwa su buɗe wannan ƙofa, to kai yanzu yaya za a iya buɗe wannan ƙofa?" Jin haka Yarima Furna ya miƙe ya murmushi yana cewa, "Ki sani ya ke gimbiyar zamani, abubuwa da yawa ana cewa ba za su yiwu ba, amma da zaran an gwada sai ga sun yiwu. Misali an ce ba za a iya kashe sarki Nu'umanu ba na kundin tsatsuba, amma kuma Sadauki Hubbari ya kashe shi. Sannan an yi ittifaƙi babu mai iya kashe aljana Mulkitul Burakus na littafin abin mamaki, amma a ƙarshe Aliyu ya kashe ta. Haka Sarki Ƙurungu mai duniya na littafin yaƙin duniya, an yi zaton ba za a iya kai shi ƙasa ba, amma samarin Askandariya sun kai shi." Ya ɗaga murya ya ce, "Kamar haka ni ma na ci alwashi kuma na yi rantsuwa sai na buɗe wannan ƙofa." Turka shi. Lokacin da Yarima Furna ya daki ƙofar birnin Daulatul Ujuz, sai ƙofar ta jijjige baki ɗayanta ta yi sama ta faɗa birnin dankali. Wani abin mamakin, ai sai ƙofar ta tsaya a sama ta ƙi faɗowa, ta ƙi gaba ta ƙi baya, ta tsaya cik a sama. Hakan bai firgita Yarima Furna ba domin kai tsaye shiga cikin birnin. Ita ma Gimbiya Isa ta yi bayansa. Ai suna shiga cikin birnin sai ƙofar ta koma yadda take, ta jira a mazauninta garam ta kulle kanta. Ho ho! Ai ƙofar na rufewa sai wasu makamakan aljannu suka bayyana ɗirka-ɗirka kamar duwatsu. Tawagan aljannun su 4,000 ne, amma tsabar ƙwarjininsu sai ka ɗauka sun kai 40,000. Nan fa aka yi kallon kallo tsakanin Yarima Furna da wa'annan dakarun aljannu. Shugaban tawagar aljannun ya daka mai Yarima Furna tsawa ya ce, "Kai fanɗararre, kana taƙama jarumta ga mai taurin zuciya, ka sani yau komai ya zo ƙarshe domin wajibi ne yau ka mutu bayan mun ɗanɗana maka mugunyar azaba." Yarima Furna ya murmushi ya ce, "Tabbas ni jarumi ne kuma gwarzon tarihi, kuma a yau ma zan rubuta wani sabon tarihi domin ni kaɗai zan ruguza birninku danƙari." Ran aljannun ya ɓaci, a tare suka fidda makamai suka yi girgiza, a tare suka ɓarka ihu tamkar an harba kibiya. Dakarun aljannun suka kurma ihu suka nufi Yarima Furna suna ruri. Yarima Furna ya fidda wasu tagwayen takubba ya sari iska, sannan ya kurara ihu ya yi kansu tabɗijam. Nan fa aka yi kwaran kwatsam, aka yi haɗuwar mutum da aljan tamkar goji. Yarima Furna ya datse kawunan aljannu biyar, ya yi wani gunji ya yi zariya a cikin rundunar aljannun nan ya tura 10 lahira. Turka shi. Tabbas idan aljani ya taka wuta sai tsalle, domin Yarima Furna ya riƙa dandatsar ƙasusuwan aljannun nan tamkar sarkin fawa ranar sallah. Kisa yake ba ji ba gani. Cikin daƙiƙu 700 ya yi kace-kace da rundunar aljannun nan kar uba.
Kamar daga sama wasu murtuƙa-murtuƙan sarƙa suka ɗaure shi tamau, aka fusge shi ya yi sama, sannan ya tumo a ƙasa tim, aka kama jan shi a ƙasa ƙiriri. Yarima Furna ya riƙa ƙwarma ihu yana yunƙurin ƙwacewa, amma ina, a duk lokacin da ya motsa sai sarƙan ta ƙara tamke shi, sannan a ƙara figansa a guje kamar za a kai shi bangon duniya. Ita kuwa Gimbiya Ra'isa, tun da aka figi Yarima Furna aka kama jan shi a ƙasa, ta rusa ihu ta bi shi a guje tana burin ta riski sarƙan ta datse ta, amma ina, ta kasa cin mata. Kayya, ai suna a wannan hali ne wata shirgegiyar tsuntsuwa baƙa ƙirin ta rabce Gimbiya Ra'isa ta yi sama da ita. Gimbiya Ra'isa ta da kwalma ihu da ruri har tsuntsuwan nan ta ɓace a cikin gajimare. Shi ko Yarima Furna aka cire wajensa kwatsam aka fisge shi da masifan ƙarfi ya tashi sama tsulum, aka dire shi a tsakiyar aljannun azaba. Wata tawagar aljannu ne masu siffar dodanni, kai da ganin su ka san ba su taɓa jin wata kalma tausayi balle imani. Aljannun nan bakin su na fidda wuta, hancin su na fidda hayaƙi. Aljannun suna riƙe da shafta shaftan takubba masu ƙiran zarto, suka riƙa zagaye Yarima Furna suna mazurai. Yarima Furna yana da kwance ƙare ma aljannun nan kallo, shi da kansa ya san akwai aiki a gabansa, domin tun da yake karo da maza bai taɓa karo da irin waɗannan shu'uman aljannu ba, domin jikinsu ya fi kama da duwatsu a maimakon halitta mai jini. Wani babban tashin hankali da Yarima Furna da ya ɗaga kansa sama sai ya hango wasu jerin kyawawan 'yan mata an sagale su a sama da ƙugiya suna reto a sama kamar shanya. Kamar shanya ƙasa kuwa ai kuma da ƙasa wuta ne ke ci ranga-ranga tana laso kyawawan 'yan matan nan. 'Yan matan nan fa suna ihun neman taimako, amma babu mai agaza musu. Wata sabuwar musibar shine akwai wani shirgegen aljani mai suna Zarkutu, yana zaune bisa wata baƙar karaga yana busa wata sarewa mara daɗin ji. A duk lokacin da ya nishaɗantu sai ya miƙe ɗauki baka da kwari ya sita ɗaya daga cikin 'yan matan nan ya harbo ta, kai tsaye take faɗawa cikin wutar. Sai aljani Zarkutu ya kama babbaka dariya yayin da wacce ta faɗa wutan tana juyi a ciki tana kururuwan neman ceto tana yunƙurin fitowa a cikin wutar. To akwai wasu zabga-zabgan ifritai sun kewaye wutar suna riƙe da bulalan ƙarfe masu ci da wuta. Da zaran ke yunƙurin fita za su kwarara miki bulalan, take fatan jikinki zai salɓe sukan su hankaɗa ta ta koma cikin wutan. Wani babban tashin hankalin da ya addabi Yarima Furna shine ya hango Gimbiya Ra'isa a rataye a cikin jerin 'yan matan nan a sama a sagale tana reto kar uba za fa a kife ta a wannan da'ira mai taken mutuwa da rayuwa. To jama'a, kai wallahi ina jin faɗin littafin da muke karantawa a wannan tashar tamu ta Hausa Novel ba a taɓa kawo littafi mai daɗin wannan Takobin Izza ba. Kai, za mu ci gaba. Turka shi hankalin Yarima Furna ya tashi ganin yadda furɗa-furɗan aljanun nan suka kewaye shi riƙe da miyagun makamai, sannan ya ɗaga kansa sama ya hangi Gimbiya Ra'isa a rataye tana reto cikin jerin 'yan matan da aka sagale a sama. Wani babban tashin hankalin shine aljanin Zarkutu a koda yaushe zai iya harbo ta ta faɗa cikin wutan nan mai ruruwa tabɗijam. Yarima Furna na cikin nazari da tunanin mafita sai wani aljani ya kurma ihu tare da kawo masa sara da wani jan gatarin ƙarfe. Cikin hanzari Yarima Furna ya zame gefe, aljanin ya sari sarƙan da aka ɗaure Yarima Furna. Wayyo, ai kamar walƙiya tamkar gilmawan haske a cikin duhu. Yarima Furna ya miƙe ya sheƙa ma aljanin sara a jiki. Wayyo, tsaban musifa sai da fatar jikin aljanin ta salɓe ta yi fari sol, a ƙarshe ya ɓarke da jini. Aljani ya kwarma ihu saboda bala'in zafi da raɗaɗi. Ba shiri aljani ya saki gatarin hannunsa. Sharaf Yarima Furna ya ɗauki gatarin a lokacin da wasu tagwayen aljanu suka kawo masa sara. Yarima Furna ya zama ya zame gefe suka sari iska. Cikin zafin nama ya mai da martani ya sauke garfin gatarinsa a dokin wuyan aljani. Kille kille kan tsinanne. Kamar fitan numfashi ya kwarara ma ɗaya aljanin sara a ka, take ma aljanin baran bakwa dankali. Ganin kisan da Yarima Furna ya ma aljannun nan biyu sai sauran aljannun na suka harzuƙa, ransu ya ɓaci, inda lokacin aljannun suka yi mata da'ira suna mai wani irin kallo. Yarima Furna ya kwarara ihu tare da jijjiga gatarin hannunsa. A ƙarshe nuna ilahirin aljannun dan da ƴar yatsansa yana cewa, kai gayyen iblisai, ku sani Yarima Furna ya fusata, saboda haka kawo karɓi hukunci. Wayyo, ina rufe baki wanda kare ya kawo masa sara. Yarima ya daka tsalle ya sa ƙafa ya daki ƙirjin dakaran, dakaran ya kife kif turka shi lokacin iblisan suka afka masa. To a nan ne fa aka fara cinikin rayuka. Yarima Furna riƙa sassaɓan kawunan aljannun nan yana dandatsar ƙasusuwansu kamar sarkin fawa ranar sallah. Nan fa aka riƙa barin jini, aljannu suka riƙa kai ma Yarima Furna miyagun farmaki. Shi kuwa yawan zai yana zillewa game da gocewa yana mai da musu da zazzafan martani, inda ya riƙa musu kisan gilla turka shi. Ana cikin wannan uwar watsi ne Yarima Furna ya hangi aljani Zarkutu Ya ɗana kibbau zai harbo Gimbiya Ra'isa dankali. Yarima Furna ya kurma ihu, ya yi ma wasu dakarun aljanu huɗu kisan gilla, ya damƙi wasu biyu ya watsa a wuta, ya shaƙi guda ya cilla ma aljani Zarkutu. Aljanin ya je ya buge hannun aljani Zarkutu, bakar ta subuce ƙasa. Aljani Zarkutu ya fusata, ya ɗauki bakansa ya ɗana wata kibiyar, ya auna Gimbiya Ra'isa zai kwarara mata harbi jar uba. Hakan ne ya sa Yarima Furna ya yi ma wasu gayyar aljanu da suka kewaye shi kisan ƙare dangi, ya watsa wasu cikin wuta, ya kurma ihu, ya ara cikin wutar da masifar gudu tamkar walƙiya, sai gashi a gaban aljani Zarkutu yayin da yake shirin sheƙa ma Gimbiya Ra'isa harbi. A lokacin ne kaifin gatarin Yarima Furna ya ratsa ƙeyarsa, tuni zumuncin da ke tsakanin wuyansa da gangar jikinsa ya rabu har abada. Turka shi. Idan aljani ya taka wuta sai tsalle. Ko da ganin Yarima Furna ya kashe shugaba Zarkutu, sai sauran aljanun suka tsorata, suka riƙa faɗawa wuta suna hallaka, wasu suka fice a da'iran domin neman gurin tsira. Cikin hikima Yarima Furna ya sauko da 'yan matan da aka sakale a sama ƙasa, wanda yawansu zai kai 5,000, wanda dukkansu aljannu ne baki ɗayansu sun tagayyara. Yarima Furna ya ba su ruwa suka sha, sannan suka ci abinci. Bayan cikin daƙiƙu 100 sai 'yan matan suka dawo hayyacin, suka yi mai Yarima Furna godiya. Sannan wata jaruma a cikinsu mai suna Fasila ta ce da Yarima Furna, ka tsokano tsuliyar dodo sadaukin fama, ka sani dukkan abin da ya faru a wannan da'ira Sarki Dirwan yana kallo ta madubin tsafinsa, kuma na tabbata yanzu haka ya gama shirya muguntansa da ƙetarsa domin ɗaukan fansa. Lallai da wuya mu tsira. Jin haka Yarima Furna ya miƙe ya ce, ƙarya ne, babu wani sarki ko sadauki, jarumi ko iblishi da zai dakatar da ni, domin ni ƙaddararre ne daga ƙaddaran ajalin maƙiyana. Ya ɗaga murya ya ce, ‘yan mata, ku sani ita rayuwa tsere ce, matuƙar kai sakaci kana ji kana gani za ka rasa taka. Ya ɗaga murya ya ce, ku shirya shirin gwabzawa da maƙiyanku domin ceton rayukanku. A tare 'yan matan suka rarayi makamai suka yi sahu-sahu suna cewa, tabbas ba za mu yadda mu rasa rayuwarmu ba, kuma za mu tunkari maƙiyanmu da yaƙi ba don su kashe mu ba sai don mu kashe tsinannu. Nan fa Yarima Furna ya jagorance suka fice a cikin da'iran. Kai ya sa ai suna fita waje sai suka kicibis da mugun gamo rugugum, kwatsam babban motsi, ƙwaron mugun haɗari, ɗan mutuwa jikan ajali, aljani da rabin wani aljan, Sarki Dirwan ɗan Sarki Dumbamu ne mai akwatin mutuwa. To fa. A lokacin da Yarima Furna ya jagoranci rundunar matan aljannun nan suka fice a cikin Darul Uqub, suna fita sai suka yi tozali da Sarki Dirwan Iblishin aljani ga Garbado a duniyar shaidanu, shi da gayyan dakarunsa dankari. Nan fa aka yi tozali da juna. Sarki Dirwan ya ƙare mai Yarima Furna kallo ce, kai Iblishin mutum, tabbas kai na musamman ne a rayuwa. A rayuwata ban taɓa nuna ma wani halitta soyayya ba, mutum ko aljan, dabba ko ƙwaro, in dai ba mallaki na ba ne. To fa tsakanina da shi uquba ce, in kama in azabtar har rai ya fita shine nishaɗi na. Zubar da jini da asarar rayuka shine muradi na. Ya ci gaba cewa, kai saboda na tsani wani abu wai soyayya, ni ko aure ban yi ba, kuma na yi rantsuwa ba zan yi ba. Sarki da ruwan ya mushe ce, to amma kai na ji ina son ka ba don komai ba sai don jarumtarka da dakewa jajircewa game da sallama rayuwarka. Tabbas kai jarumi ne, domin kai ne mutum na farko da ka shigo dajin kan da har ka rayu, sannan kai ne mutum na farko da ka shigo cikin birni na kuma kake da a raye. Saboda kai da gayyan matanka na amince ku yi tafiyar ku, kuma ina muku fatan nasara da cikan buri. Har Yarima Furna zai nuna rashin yardansa sai Gimbiya Isa ta ce, zancensa gaskiya ne, tabbas Sarki Dirwan bakin azzalumi ne, amma fa baya magana biyu, san bai san ƙarya ko yaudara ba, in dai ya ce eh to har abada a haka zai zauna. Jin haka sai Yarima Furna ya dubi Sarki Dirwan ya ce, jinjina a gare ka babban sarki, ina roƙonka daga saki ilahirin mazaje da matan da ke cikin kurkukun azaba in tafi da su domin tunkaran duwatsun halaka. Sai da babbar runduna. Jin haka Sarki Ruwan ya ce, komai nawa naka ne babban jarumi. A wannan rana aka saki wani fursuna mutum ko aljin. Yarima Furna ya haɗa babban tawaga sannan ya tunkari tagwayen duwatsu Sulbudu da kuma Sulbudu, duwatsun da ake malakabi da mutuwa. Ai ko da jin haka sai Sarki da Ruwan ya ce, ai komai nawa naka ne babban jarumi. A wannan rana aka saki duk wani fursuna mutum ko aljan da ke cikin wannan kurkuku. Yarima Furna ya haɗa babban tawaga sannan ya tunkari tagwayen duwatsu Surbudu da kuma Surgudu, duwatsun da ake malakabi da mutuwa ga baƙonku. A daidai nan ne bokanya ƙudiriya ta yi shiru, jim kaɗan ta numfasa bayan ta kurɓi jan ruwa a bakin ƙoƙo, ta ci cewa, amma al'amarin Boka Udde ɗansa Shafran da kuma mijina Boka Uttaru, tun lokacin da suka ɗauki Sarki Shirkan suka ɓace.
Sai suka bayyana a wani ƙaton kogo, girman kogon ya kai babban birni. Akwai mutane a cikin kogon, mata da maza, yara da manya, suna ta harkokinsu irin na yau da kullum. Wani abin al'ajabi shine a cikin kogon akwai ginannun gidaje wanda aka gina su duwatsu da kuma guraren ibada. Ko da sarkin boka ya bayyana a wannan kogo, sai mai sanarwa ya sanarwa cewa, ya ku mutanen kogo, ga shugabanmu, sarkinmu, babban boka, sarkin bokayen duniya, shi da ɗansa yariman bokaye Boka Shafaranu da mutuminsa, abokinsa, almajirinsa, fasihin boka ko mai sa'a Boka Uttaro sun iso wannan birni. Tirkashi aiko da mutanen koko suka ji wannan sanarwa, sai suka riƙa tururuwa suka taru a gaban Boka Uddai suna masu miƙa gaisuwa a gare shi. Kaf sai da mutanen kogo suka tsaye a gabansa, sai ya fara magana: ya ku jama'ar birnin kogo, na dawo zuwa gare ku domin zan yi jinyar sarki Shirkan na tsawon makonni 2. Saboda tsaro ne na zaɓi wannan guri ne domin yana da matuƙar sirri, ba kowa ne ya san da wannan birnin ba. Amma fa duk da haka sai kun kasance cikin shiri, domin a koda yaushe za mu iya fuskantar farmaki daga abokan gaba. Saboda haka kula a tare. Mutanen kogo suka amsa, kai ne jigon rayuwarmu a baya, ka ba da rayukanka domin ceton namu. To mu ma za mu ba da tamu rayuwar domin cikar burinka. Nan Boka Uddai ya wuce kai tsaye shiga cikin wani shirgegen ɗaki. Su kuwa su jaruma su hana da basu ɗauki ya Fatila suka isa sansaninsu da yamman dare, suka tarar ana karyawa. Kai tsaye suka wuce shemar Sarauniya Adiya, suka sanar da ita halin da ake ciki. Kawai Sarauniya Adiya ta cewa Boka Uddai ne ya ɗauki sarki Shirkan, sai hankalinta ya tashi. Ta tsame hannunta a cikin abincin da take ci ta miƙe, su masu jaruma su hana suka beke. Sarauniya Adiya ta yi tafiya tako 7 sannan ta je ta kalle su ce, akwai babban matsala, ku sani Boka Uddai ya fi sarki Shirkan haɗari, ya zama dole mu tsaurara tsaro a wannan sansani domin za mu iya fuskantar farmaki daga gare shi. Sannan matuƙar sarki Shirkan ya samu lafiya, to fa akwai damuwa. Ko da jaruma sana ta ji kalaman Sarauniya Adiya, sai ta ce, kafin maƙiyinka ya farmake ka, kai ne ya kamata ka farmake shi domin tsare mutuncinka. Lallai a ko'ina suka je sarki lallai a ko'ina suka ajiye sarki Shirkan domin su yi masa magani, to na rantse ga jinin mijina sai na binciko shi ne masa kisan gilla. Sarauniya Adiya ta ce, domin binciko duniyar da Boka Uddai ya kai sarki Shirkan, sai mun gana da bokanyar Mutifiriya. Sai ta yi waje, Sahana da Batula suka taimake ta, suka take mata baya suka fice. A shemar suka riski shemar bokanya Ifiriya, suka riske tana cikin tsatsuba. Ta yi musu nuni da su zauna su samu guri, suka zauna a bisa fatan kura. Sai bokan ya kalle ce, ku sani sarkin boka ya Uddai ya shirya shirin tarwatsa rayuwar Funari baki ɗaya, kuma tabbas zai yi nasara matuƙar yayi nasarar ceto rayuwar sarki Shirkan, wanda a halin yanzu yake a tsakanin mutuwa da rayuwa, ana jinyarsa a birnin Kogo. Wani ƙaton birni ne da ke cikin ƙoƙon Darbaji, wanda babu wani mahaluki da zai iya shiga wannan ƙoƙo, tamkar shigar taskar mutuwa ce. Lallai sai mun kyakkyawan shiri domin magance matsalar mu. Ta ci gaba cewa za mu tashi jarumai biyar: jaruma Sahana, Basdaukiya Batila, Sadauki Fatil, Gimbiya Safira da kuma Sadauki Raban da kuma ni. Za mu tunkari birnin Kogo. Lallai ko ta halin kaka sai mun kashe sarki Shirkan, domin farkawan shi daga doguwar suman da ya masa ta tura shi tamkar mutuwar mu ce baki ɗaya. Jin haka hankalin Sarauniya Adiya ya ƙara tashi, ta ce, ina fargaban wannan tafiya domin na san karo da mutanen Kogo tamkar karo da alali ne. Sannan Boka Udda da ɗansa Yarima Shafran da kuma Boka Uttaru, su ukun in suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, to fa za su iya girgiza duniya da duniya. Bokan ya Ifiga ta ce, zancen ki gaskiya ne, amma fa ba a mai da mashi a ranar gaba. Tabbas za mu yi wannan tafiya, sai dai sakamako a bayyane, tafiya za ta kasance a tsakanin mutuwa da rayuwa. To jama'a, nan za mu dakata a cikin littafin Takobin Izza, sai kuma wani jikon, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu za ku ji mu ci gaban littafin Takobin Izza. Nan mun kawo ƙarshen littafi na 11, za mu shiga cikin littafi na 12 in Allah ya kai mu. Littafin fa kada ku ga wai yana jimawa kafin ya zo. Na sha faɗa muku cewa littafin nan har yanzu ba a gama rubuta shi ba. Ana rubuta shi a dandalin Facebook ne a group namu. Dole sai na jira marubucin ya idar da rubutawa, ni ma sai in harhaɗa, in harhaɗa, in haɗo muku da yawa. Kada in dinga yi muku abu kaɗan, minti 5, minti 3, kun ga hakan ba zai muku daɗi ba, kanku ba za ku daɗin karanta. Amma idan aka yi shi kamar minti 20, minti 30, kun ga ai zai muku daɗi kuma ku ji daɗin karantawa. Kada dai a manta, Shuraihu Usman shi ya karanto. Don haka a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV.